أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Fa'idoji guda huɗu wanda suke aiki a jikin ɗan adam, wanda ɗan adam zai amfani da su matuƙar gaske, wanda waɗannan abubuwa da za a haɗa amfani da su, kamar yadda muka sha magana, sukan taimaki babba da ƙarami da tsoho da tsohuwa. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe na kowace rana zuwa ƙarfe 4:30 na yamman kowace rana. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa musu, to su waɗannan za su yi mana test, mu za mu ce su kyau. Allah shi datar da mu. Ababe ne wanda za a amfani da su wanda suke tabbatar da lafiya da kuzari a jikin ɗan adam, wanda wannan haɗi idan ka yi shi ko kika yi shi zai taimaka matuƙa gaya, domin garkuwa ne kuma rigakafi ne ga cututtuka kamar haka. Na farko, abin da ya shafi ido ɗin nan dai da ake ta magana. Ko ka kai shekara 90, 90, in ka kai shekara 100 a duniya, in dai ana maka amfani da wannan, bi izinin rabbi, duk da wannan shekaru da ya nisa, to ganin ka sai ya ƙaru fiye da da. Na ɗaya kenan. So kuma ta yaya wannan ganin zai ci gaba? Shine rigakafin da za a yi ta amfani da wannan abin da zan faɗa. Ba wai sai lokacin da tsufan ya zo ba, ku fahimce ni, ba wai sai lokacin da aka tsufa ba komai ya riga ya koma makan ɗin shi. A'a, rigakafin da za ka yi tun yanzu kana ɗan shekara 40 ko 30, ko kina ɗan shekara 40 ko 30, shi ne zai taimaka miki lokacin da kika kai wancan matsayin. Wannan haɗin yana taimaka ma dadashin haƙora domin su zamanto masu ƙarfi, yadda zai taimaka ma haƙori ko da tsutsa haƙori ce ko amosanin haƙori zai biyo ta wannan dadashin ya shiga cikin haƙori, zai ba shi kariya da izinin Allah. Wannan haɗin yana taimaka ma mutum wajen wannan amosani mai sa ƙaiƙayin kunne ko kuma maƙoshi, ka ji majina tana daskarewa, kana ta kai baka fitar da ita ba, ita kuma bata fita ba. Sannan kuma wani lokaci in ka je zaka sha ruwa ko na baka ji makoshin yana zafi. Idan kai wannan haɗin zai taimaka maka ya zama to rigakafi ne. Ku fahimce ni, ba wai sai ka kamu ba. Idan kana wannan haɗin da za mu faɗa, zai taimaka maka wajen rashin kamuwa da waɗannan cututtuka. Sanyin fata wanda muka sha bayanin shi, wanda zai sa jiki ya ta ƙaiƙayi ko kuma ya feso da ƙananan ƙuraje. Idan kana wannan haɗin, rigakafi ga cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Wannan haɗin, idan kana yin wannan haɗin, abin da ya shafi zafin tafin ƙafa da gwiwoyi su riƙe ko su riƙa kwankwatsa, gwiwoyinka ko tafin ƙafanka ya riƙa zafi, idan kana wannan haɗin zai zama maka rigakafi ga samuwa da wannan ciwo, ko riƙewar ƙugu, kwankwaso, ko baya ko wuya. Idan kana wannan haɗin zai zamanto maka rigakafi na rashin kamuwa da waɗannan cututtuka. Ya za a yi haɗin? Abubuwa ne kamar haka za a samu. Da farko za a samu karas. Abu na biyu, za a samu tafarnuwa. Kun gansu. Zan haɗa haɗin 11 na rana ɗaya.
Haɗin 11 na rana ɗaya wanda a rana za a sha sau ɗaya ne dama. Karas ɗin a samu ɗan babba haka, sai a kankare bayan, sai a yayyanka shi. Idan aka yanka shi sai a samu tafarnuwa, kun san ƙwallo take haka a dunkule da sala-sala a jikinta. To sala biyu za a samu. Sala biyu sai a yayyanka su, sai a haɗa su da wannan karas, sai a wanke, sai a samu blender. Abin da ya sa muke cewa a samu blender saboda zamani. Yanzu kusan ko ina tana nan kuma ba wani wahala take ba. Amma ga wanda ba su da shi za su iya jajjagawa a turmi. Da karas ɗin da wannan su jajjaga sai su kwashe, sai su zuba shi a cikin kofi, sai su ebo ruwa kofi ɗaya sai su zuba, sai su juya shi. Idan kuma akwai blender, idan aka yayyanka sai a zuba a cikin blender, sai a kawo ruwa kofi ɗaya sai a zuba, sai a yi blending ɗin shi. Idan aka yi kafin a yi blending afwan, idan aka zuba shi a cikin blender sai a samo madara ta ruwa ko yogurt mai kyau, a samu cokali biyu zuwa uku, cokali uku na madara ta ruwa ko yogurt mai kyau mai kauri, sai a ɗibi tablespoon 3 sai a zuba a cikin wannan ruwa da karas da tafarnuwa. Sai a ɗauki zuma cokali ɗaya babba sai a zuba, sai a yi blending. Idan aka yi blending sai a samu kofi mai kyau a zuba. Nan kuma zaɓi ne gare ka. Idan kana so ka tace ruwan, ka yi amfani da ruwan zaɓi ne. In kuma za ka iya ɗiba haka ka sha da kaurin shi duk za ka yi. Garkuwa ne, sinadari ne, gandagarki ne, rigakafi ne ga jikin ɗan adam a cututtukan da muka lissafa. Ka gwada yau, ki gwada yau. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel. Muna muku fatan alkhairi. Ma salam.